الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 1 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. In ba a manta ba, mun tike da ƙarshen aya ta 146 a darasinmu na ƙarshe. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 147 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu na 48 a cikin sura. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna safa, haka ne? A da bakwai. Za mu tashi alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alhaqqu min rabbik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Malam ya ce thumma allaka fi sha'anil qiblati at-tawjihati al-atiya. Sai Ubangiji madaukakin sarki zai yi ta'aliki dangane da sha'anin alƙibla da ababe na fuskantarwa masu zuwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce al-haqqu min rabbika, ay hadha alladhi anta alayhi al-haqqu min rabbik. Lallai wannan abin da kake akai na addini da sha'anin alƙibla shine gaskiya daga Ubangijinka. Ai alhaqu ka'inan min rabbika, shine gaskiya tabbatacciya daga wajen Ubangijinka. Da haka fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu kokwanto. Lafazin mumtarina daga almira'u ne, almira'u huwa shakk. Da haka fala takunanna minash shakina ko fala takunanna minal mumtarina duk ma'anar ɗaya ne. Kar ka zamo cikin masu shakka game da addini, kar kuma ka zamo cikin masu shakka game da sha'anin alƙiblar da Allah ya umarce ka da ka kalle ta. Malai ce ai min hadha an-naw'i fa huwa ablagu min la tamtar. Abin nufi kada ka zamo cikin masu kokonto irin wa'annan. To kalmar fala takunanna minal mumtarin ta fi kaiwa matuƙa sama da kalmar fala tamtar, kada kai kokonto. A'a, kar ma ka kasance cikin masu kokonto. Wali kullin wujhatun, kowanne daga cikin ma'abuta addini yana da mafuskanta, huwa muwalliha, wanda yake fuskanta. Kalmar wali kullin ai wali kullin, wali kulli fariqin min al'umami, kowane ɗaya daga cikin al'umomi, sawa'an al'umar Yahudawa ce ko al'umar Nasara ko Musulmai, kowanne yana da mafuskantarsa. Ana nufin alƙiblar da Allah ya shar'anta masa ya kalla ya yi ibada a lokacin ibada cikin addininsa. Waɗansu malaman sun fassara wijiha a nan da ma'anar shir'a da kuma minhaj. Kowaɗanne mutane suna da shari'arsu kuma suna da tsarin gudanar da rayuwarsu da Allah ya shar'anta musu, daidai da faɗin Allah, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. To amma dai waɗansu malamai suka ce a ƙibla a nan ana nufin mafuskanta wajen ibada. Yahudawa a addinin su akwai alƙiblar da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su rinƙa kalla. Wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a li qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Daka suna da alƙiblar su. To haka nan Nasara suna da alƙiblar su, haka nan mu ma musulmi muna da tamu alƙiblar. Kuma huwa muwalliha, Allah shi yayi umarni da akalla. Da haka kenan wannan yana nuna kallon waje ayi ibada Shi kansa umarnin Allah ke sa a yi haka. Irin yadda ita kanta ibadar mutum bayi da ikon ya gaban kansa, to haka yadda za a gudanar da ibadar baka da ikon yin gaban kanka sai yadda Allah ya ce. To haka nan inda za a fuskanta a yayin ibadar. Shine mala ya ce wajhuhu bi nafsihi. Ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta wa mutane su juya fuskokinsu da kankin kansu fi salatihi a yayin sallah. Shine ma'anar huwa muwalliha, ai alfariqu, shi ɓangaren shi zai fuskanci wannan alƙibla ya juyar da fuskarsa a kankin kansa a yayin sallah idan ya zo yi. Wa fi qira'a, ya zo a wata ƙira'ar muwallaha, an gane ko, a madadin muwalliha. Kowace alƙibla da aka sanya, to waɗanda aka sanya wa su za su kalle ta, ko Allah shi ne ya sanya dan a kalle ta. Da aka fastabiqul khairat, ku rige-rige na ayyukan alkhairi. Ai badiru ila da'ati, ku rige-rige wajen ayyukan da'a. A nan kalmar alkhairat ismul jam'i ne kuma aka sa masa alif da lam, da haka ta zamo istigraqiya. Duk wani abu da sunansa alkhairi ana so a yi rige-rige wajen aiwatar da shi, a yi musabaka wajen aiwatar da shi. Ka yi ƙoƙarin ka ga ka riga ni, nima in yi ƙoƙarin in ga na riga ka. Ka yi ƙoƙarin ka ga ka wuce ni, nima in yi ƙoƙarin in ga na wuce ka. Ka yi ƙoƙarin ka ga ka fi ni, nima in yi ƙoƙarin in ga na fi ka. Shine Allah madaukakin sarki ce fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun. A wata ayar sari'u ila magfiratin min rabbikum. Sai aka yi amfani da lafazin sari'u a madadin fastabiqu, da almusara'atu da almusabaqatu duk ma'anarsu ɗaya ne, shine ayi rige-rige. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashiyin. Ubangiji ya ce annabawa ma da kansu suna yin tserereniya wajen ayyukan alkhairi, kuma ana so mu ma mu koyi da su a haka. To da haka duk wani abu wanda ya tabbata alheri ne, shari'a ta ba da dama a dunkule na cewa a yi rige-rige wajen yin sa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Kaga ko dai ka ce munafasa ko musabaka ko musara'a, duk ma'anar ɗaya ce, duk ala wazani mufa'ala. To ina waɗanda suke neman hujja akan musabakar karatun Alƙur'ani? Abinda zaka tambayi mutum, shin karatun Alƙur'ani alheri ne? In ya yadda alheri ne, to ai Allah tuni ya ba da izinin a yi musabaka cikin me? Dukkan alheri. Domin kalmar alkhairat ta ƙunshi dukkan wani alheri, ko babba ko ƙarami. Saboda a ƙa'ida ta Larabci ismul mufrad alkhairu kenan, da a ce an kawo shi mufradi alkhairu, to in aka sa masa alif da lam ya zama istigraqiyya, ta ƙunshi dukkan wani alheri. To haka nan ismul jam'i alkhairat din, tunda aka sa masa alif da lam to ya zama istigraqiyya, istaghraqat jami'a jinsil khair, ta ƙunshi dukkan wani nau'i na alheri. Amma zaka ga wasu suna ta tada jijiyar wuya, ai musabaka ma bid'a ne. Abin tambaya shine, musabaka aikin alheri ne? In aikin alkhairi ne, Ubangiji ya ce ai musabaka cikin dukkan wani aikin alkhairi, cikin sadaka ne, cikin sallah ne, cikin azumi ne, cikin karatun Qur'ani ne, cikin ko ma cikin menene. An gane ko? To sai mu zo kuma mu sake kallon musabakar har ila yau. Wai menene musabaka ta karatun Alqur'ani? Shine wane karanta aji inda kai daidai a yaba maka, inda kai kuskure a gyara ma. Wane kai ma karanta aji inda kai daidai a yaba maka, inda kai kuskure a gyara maka. Kuma wannan yana sa kowa ya je yayi me? Yayi ƙoƙari, yayi ƙwazo, ya ga ya iya. Me sharrin a cikin wannan? To sannan sai mu kalli abin da waƙi'in musabaka ya haifar da kuma kafin zuwan musabakar. Kafin zuwan musabaka haka karatun 'yan Najeriya yake? Ba haka yake ba. Kafin zuwan musabaka Alƙur'ani, in ka tara malamai, ban ce maka jahilai wanda suke yawo akan titi ba, malamai wanda suke amsa sunan malamai a wannan lokacin, ko dai malaman Ƙur'anin ko kuma malaman karatun zaure na ilimi, in ka tara 100 a cikinsu da wuya za ka samu biyar wanda suka iya fatiha.
Kamar yadda Ibn Atiya ya ambaci wannan kira'a a cikin tafsirinsa, Qurtubi daga can ya ɗauko. Da haka alhaqqa min rabbika fala takunanna minal mumtarin. To ta fuskar li'irabi, in ka karanta alhaqqa sai zama maf'ulun bihi ne bi fi'lin muqaddarin mahzufin taqdiruhu khuzil haqqa ko qulil haqqa ko ilzamil haqqa min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Da haka sai zama alhaqqa din maf'ulun bihi ne, za a kaddara masa fi'ili mahzufi, taqdirinsa ko dai ilzam ko qulil haqqa ko makamantan haka. Kamar yadda Allah ya ce qala fal haqqu wal haqqa aqulu, kaga sai zama aqulu fi'lun wa fa'il, al haqqa maf'ulun bihi muqaddam. An gane ko? To amma qira'ar jumhuru al haqqu, to sai zama al haqqu ko dai ya zama mubtada ko kuma ya zama khabar mubtada. Ai hadha huwa al haqqu min rabbika fala takunanna min al mumtarina. Sannan yake cewa wa yasihu nasabahu ala taqdiri ilzamil haqqa, da haka ya inganta a karanta da alhaqa din bisa ga kaddara ilzamil haqqa min rabbika. Warrafu kuma zai yi ay rufa alhaqu bisa ga kira'ar jumhur ala libtida'i, bisa ga ɗaukar cewa alhaqu din mubtada ne, aw ala idmari mubtada'in, ko kuma an yi idmarin mubtada, ai huwa alhaqqu min rabbika har zuwa ƙarshe, shine wa taqdiru huwa alhaqqu. Aw ala idmari fi'ilin ai ja'aka alhaqqu, ko kuma ya zama an yi idmari na fi'ili, takadirinsa shine ja'aka alhaqqu min rabbika har zuwa ƙarshe. Qala an-Nuhas, Imam an-Nuhas ya ce fa amma alladhi fil anbiya'i, amma kalmar alhaqqu da take cikin suratul anbiya, an gane ko? Da Allah madaukin sarki ce alhaqqu fahum mu'riduna, ya ce fala na'lamu ahadan qara'ahu illa mansuban, ba mu san ba wanda ya karanta cikin qurra'u face da nasaba, ma'ana kowa daga cikin qurra suna karanta alhaqa da nasaba ta cikin suratul anbiya'i. Sai yake cewa wal farqu bainahuma anna alladhi fi suratul baqarati mubtada bihi wallazi fi suratul anbiya laysa kadhalika. Bambancin ta cikin baqara zai iya yiwa ta zama mubtada, amma ta can ba za ta taba zamowa mubtada ba. Sannan Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin. Imam al-Qurtubi ya ce yuqalu a larabci akan ce imtara fulanun fi kaza idza ataradahu al-yaqinu marra wa shakku ukhra. An gane ko? Asalin kalmar almira'u a larabci akan ce imtara fulanun, wane ya shiga cikin almirya. Me ake nufi da almirya? Bi ma'ana ashakku. Idan wani lokaci yaƙini ya zo masa, wani lokaci kuma yaƙinin ya kauce, shakka ta zo masa, to ya shiga cikin mira'u, tan tababa ko kwanto, shakka kenan. Da haka sai ke cewa wa shakku ukhra fadafa ihdahuma bil ukhra. Da haka sai ke ƙoƙarin ya tunkuɗe ɗayar da ɗayar. Da haka wa minhu almira'u, daga nan aka samo kalmar almira, li'anna kulla wahidin minhuma yashukku fi qawli sahibihi, domin kowa daga cikin ɗan uwan mutane biyu yana kokonto akan magana da ɗan uwansa ya faɗa. Wannan ita ta haifar da mira'u ɗin, jayayya ko tankiya. Wal imtira'u fi shay'i ash-shakku fihi, kalmar al imtira game da abu kuwa a larabci shine yin shakka game da abun. Wa kaza tamari, haka nan akan ce at-tamari, an gane ko? Sai Allah ya ce
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fito, li safarin a halin tafiya, fa walli wajhaka, ka juya fuskarka, shatar al-masjid al-harami, daura da masallaci mai alfarma. Lafazin shatar bi ma'ana aljiha, an gane ko? Sai Allah ya ce wa innahu, lalle ka sani wannan batu, lal haqqu, gaskiya ne, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Wama Allahu bi ghafilin, da dai Allah bai kasance marafkani ba, amma ta'maluna, gaba da abin da kuke aikatawa. A wata kira'ar amma ya amaluna, game da abin da su kafirai suke aikatawa. To shine mala ya ce taqaddama mithluhu, irin wannan aya ta gabata, wa karrarahu, amma a nan Allah ya sake maimaita ta li bayani tasawi hukumi safari wa ghairihi, dan a nuna maka da a halin tafiya da a zama gida duk hukuncin ɗaya ne, baya canjawa na fuskantar alƙibla in za a yi sallah.
Domin malamai suka ce ayar ma sau uku aka maimaita ta. Wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati alaykum. Ita ce za ta zo a gaba ta ƙarshen kenan. Me biye mata wacce muka karanta yanzu, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wa haka ne ko? Wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. A can baya kuma wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
Ma'anoni da yawa za su ɓaci. Wa takunu illa wa ma ba'daha mustaghnan an dhikrihima, to sai zama kuma illa da abin da ya biyo bayanta ba sai an ambace su ba a zancen kenan. Sai ce wal qawlu indahum, su waɗanda suke ganin hakan ba daidai ba ne, illa ba da ma'anar wawu ta zo ba, suka ce anna listisna laysa min al awwali, istisna'i togaciyar ba ana yin ta ba ne daga abin da aka ambata a farko a baya. Da haka suka ce illa a nan ba adatul istisna'i bace ba, istisna'i ne munqati ba muttasili ba. Illa bi ma'ana lakin, domin illa tana zuwa da ma'anar lakin. Suka ce to illa din a nan da ma'anar lakin ne ba da ma'anar wawul atafi ba. Da haka asalin zancen li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun lakin allazina zalamu minhum, dan kada sauran mutane su samu ta cewa game da ku, amma fa banda ka mushrikai, su wannan duk yadda za ku yi ba za ku kuɓuta daga bakin su ba. Da haka illa a nan bi ma'ana lakin. To da haka sai ce ai lakin allazina zalamu minhum fa innahum yahtajjun, sai dai ku sani su kan mushrikai duk yadda za ka yi da su ba za ka iya rufe bakin su ba, duk yadda hujja za ta gamsar da su, amma hakan ba zai hana su daina yin soki burutsun su ba. An gane ko? Wannan shine maganar Abu Ishaq Az-Zujaj ko Az-Zajjaj, ya ce ai arrafakumullahu amra al-ihtijaj fil qiblati, abin nufi Ubangiji yana ba ku labari ne game da cece ku ce da za ku fuskanta game da sha'anin canja alƙibla da aka yi, wa'ancan za su ce, wa'ancan za su ce. An gane ko? Akwai waɗanda za ku iya gamawa da cece ku ce ɗinsu ta hanyar hujjoji, amma ku sani akwai waɗanda duk hujjojin da za ku ba su ba fa za su daina cece ku ce ba. Domin ka sani duk mutanen da suke hamayya da kai iri biyu ne. Akwai wanda yana hamayya da kai ne dan gaskiya, dan shi a zahirin abin da ya bayyana gare shi abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. To shi wannan idan hujjoji da dalilai suka bayyana gare shi sai ya yi me? Sai ya saranda, sai ya daina. Amma akwai wanda yake jayayya da kai kawai saboda baya yin ka, wannan duk hujjar da zaka kawo masa baka isa ka hana shi wannan ba, saboda abu ne wanda ya gina a zuciyarsa. Shine Allah ya ce hikmatun baligatun fama tugunin nuzur wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Duk ayoyi da hujjoji da zaka kawo waɗanda ba su yi imani ba, su ba za su gamsar da su ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. An gane ko? Duk mutumin da yake jayayya da kai saboda kawai kiyayya, to kar ka ɗauka wata hujja za ta gamsar da shi. Amma wanda yake jayayya da kai dan neman gaskiya, to shine wanda hujja take sa ya daina. Tunda gaskiya yake nema, in gaskiya ta bayyana sai ya yi me? Sai ya sallama ya bi. To shine Allah yake gayawa annabi da sahabbai cewa ku sani masu jayayya da ku fa iri biyu ne. Akwai waɗanda za ku iya gamsar da su ta hanyar hujjoji da dalilai, to waɗannan bayan bayyana waɗannan hujjoji da dalilai za ku ga sun daina jayayya da ku. Amma akwai waɗanda fa daman jayayyar da suke da ku ba neman hujja suke ba. Irin abin da ake cewa ne wanda aka tsana ko ruwa ya faɗa sai a ce me? Ya ta da kura. Da haka shine Imamu Zujaj ya ce illa a nan ma'anarta shine lakinna, da haka istisna'i ne munqati ba muttasili ba. Ai illa man zalama bihi tijajihi fi ma qad wadaha lahu, abin nufi ku sani sai dai fa wanda ya jayayya da ku saboda tsabar zalunci, to wannan ko da hujja ta bayyana gare shi ba ku da yadda ku iya da shi, ba zai daina jayayyarsa ba. Sai ce kamata kulu, kamar yadda akan faɗa ne a larabci a ce malaka alayya hujjatun illa dhun, ba ka da wata hujja sai dai kawai kiyayya, ma'ana ba ka da wani ta cewa cikin jayayyar da kake da ni kawai kiyayya ce. Aw illa an tazlimani, sai dai kawai zalunta ta da kake yi. Ai malaka hujjatun albatta walakinnaka tazlimuni, fasamma zulmahu hujjatan li'anna almuhtajja bihi sammahu hujjatan. Da haka a larabci irin wannan jayayya akan kira ta da suna hujja, saboda me yin ta yana ɗaukar shi hujja ce gare shi, alhalin ba hujja bace. Da haka an yi haka ne a babin ilzami, a babin taslimi jadali, ina fata an gane. Da haka Ubangiji yana cewa illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suke azzaliman cikin su, ma'ana kafirai mushrikai, su waɗannan ba ku da yadda kuka iya da su, ba za ku iya hana su jayayya da ku ba.
Domin haka Allah madaukakin sarki ya kaddara duk wani mai faɗar gaskiya, duk wani wanda ya zo da shari'a, sai ya gamu da magauta. Ba zai taɓa yiwa ka zo da gaskiya a ce baka da abokin hamayya ba, baya yiwa. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Haka in annabawa suna da makiya, suna da masu yi musu hamayya saboda sun zo da gaskiya, kana tsammanin akwai wanda kuma zai rasa makiya? Akwai wanda zai rasa abokan hamayya? Babu. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce to irin waɗannan fala takhshawhum, kada ku tsorace su, wakhshawni, ni za ku tsorata, wali utimma ni'mati alaikum, kuma ku sani lallai zan cika ni'imata a gare ku, wala allakum tahtaduna, kuma za ku shirya. Kalmar fala takshawhum, kada ku tsorace ni, kar ku tsorace su, ku tsorace ni. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin fala takshawhum da kuma fala takhafuhum, wakhshawni da kuma wakhafuni. An gane ko? Wanda dukkanin biyun Qur'ani ya faɗa. A wani waje ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Amma a nan fala takshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. To me bambancin tsakanin al-khawfu da al-khashyatu? Suka ce al-khashyatu shine tsoro, amma da ma'anar wanda ya kamata a tsorata. Amma al-khawfu shi ma tsoro ne, sai dai na wanda bai kamata a tsorace shi ba. An gane ko? Yanzu tsoron zaki ya dace ko bai dace ba? Ya dace, saboda zaki ya kai aime a tsorace shi. Amma leda a duhu da ka ganta sai ka daka tsalle ka fita a guje, wannan ta dace a tsorace ta ko bata dace ba? To tsoron zaki shine fala takshawhum. Duk abin da ya kai ya tsorata ka, amma duk da haka ana so a ce kar ka tsorace shi, to sai a amfani da khashiya. An gane ko? Shi yasa a wajen tsoro na annabawa sai Allah ya amfani da khashiya. Duk abin da ya kamata a tsorace shi dan kar a faɗi gaskiya, duk abin da ya kamata ya yi kwarjini dan ya hana wa'azi, annabawa ba sa tsoronsa. Allazina yuballighuna risalati llahi, sai ce wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To haka nan game da tsoron Allah, shi Allah ya cancanta a tsorace shi. Shine sai Allah madaukakin sarki da yake so ya nuna annabawa suna tsoron Allah, sai ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana, bai ce wa kanu lana khaifina ba, sai ce khashi'in, saboda abin da aka tsoratan ya cancanta a tsorace shi. To shi dan adam iri biyu ne, akwai mutumin da yake yana tsoron abin da ya cancanta a tsorata, shine kamar misalin da ne mana da zaki. Yanzu idan kaga zaki ka fita a guje, mai hankali ba zai ce da kai rago ba, a kayi abin da ya dace. Amma yanzu da za ka ga leda tana ɗan kaɗawa a cikin duhu, sai ka daka tsalle, to sai a yi ma dariya, ragwanta ne kai, ka fiye tsoro. Amma ba mutumin da zai ga kaga zaki ka cika wandonka da iska ya ce ka fiye tsoro, ƙarya yake, shi ba bai da bakin magana. To shi ɗan adam suka ce akwai tsoron da ɗan adam yake yi, rauninsa ne ya ja tsoron, tsoron abin da bai kamata ka tsorace shi ba. Akwai kuma tsoron da ya kamata ka tsorace shi ɗin, to amma duk da haka ana baka courage, ana baka ƙarfin gwiwa na ka zama jarumi, ko irin wannan ɗin ma ka tsorace shi. To wannan a haƙƙin Allah kenan, a haƙƙin abu Allah, a haƙƙin a bauta wa Allah, a haƙƙin a gujewa saɓa wa Allah, ba a tsoron kowa sai Allah. Da haka a nan Allah yana tarbiyyar halayyar sahabbai ne. Akwai abin da suka tsorata bai ma da kamata su tsorace shi ba. Da haka fala takhafuhum, irin wannan kar ku tsorace shi, raunin ku ne ma ya ja tsoron. Irin in kunnen jaki ne ya tashi kar, mun san wani lokaci kunnen jaki sai kaga ya tashi kar, kaga kamar ƙaho. Wannan tashin kunnen jakin yana tsoratar da kura. Da dama kura in ta gano jaki daga nesa ta ga kunnensa ya tashi kar, sai ta ɗauka ƙaho ne. Wata rana sai kura ta lallaɓa, sai ta taɓa, sai ta ji ashe ba ƙaho ba ne, ashe kawai fata ce ta cika da iska ta miƙe. To tun daga nan kura ba ta jin tsoron kunnen jaki, domin wai ta gane ba ƙashi ba ne, tsoka ce. Sau da dama shirin baci ba ne ba, wani sai ya ta kumfar baki yana tsorata ka, kai kuma saboda rauninka sai ka ji tsoronsa.
Aikin fur in ji tusa, abin da bai kamata ka tsorace shi ba. Kamar wani ya ce ma za ka gani, kuma sai ka je ka kasa bacci. To daman makancewa za ka yi banda ma rashin hankali ko wani abu makamancin haka. To da haka dai addinin musulunci baya yiwa sai da jarumtaka, sai da sadaukantaka, sai da dagewa. To shine Allah yake koya wa sahabbai da dukkanin al'umma ma baki ɗaya. Yayi amfani da lafazin fala takhshawhum, kuma yayi amfani da lafazin fala takhafuhum, kuma amma biyun suna da bambanci, amma dai kowanne akwai irin amfanin da yake isarwa, akwai saƙon da yake kunshe da shi. Rago shi kake ce da shi fala takhafuhum, shi ko jarumi sai dai ka ce me fala takhshawhum. Yanzu idan kana so wani ya je kamo ma zaki, sai ka ce je ka kamo shi fala takhshahu. Ma'ana zakin ya cancanta a tsorace shi, amma dage kar ka ji tsoronsa, kamo min shi. Kaga wannan jarumi kake magana da shi, an gane ko? Amma mutumin da ka san malalaci ne, matsoraci ne, daidai da kyanwa in ya gani guduwa yake, daidai kyankyaso tsoronsa yake ji, sai ka ce fala takhafuhu zaka ce, ko fala takhafu, kakka tsorace shi, domin bai cancanta a tsorace shi ba, raunin ka ne yasa kake jin tsoronsa. Abin zai daɗa fito mana fili idan muka gwada da iyayenmu mata. Yanzu akwai abin da mace idan ta ji tsoronsa, kai a wajenka abin me dariya ne. Yanzu zaka ga wata mata tana ta zambuɗa ihu, in ka je ka ce me faru, kai ka ɗauko ta ka kai mata taimako, sai ta nuna ma kyankyaso. Dan na yaro akwai wata ƙanwar mahaifiyata, ya san mata akwai su da san gashi, duk abin da zai fito da mace gashi tana son sa. To ita lokacin tana sakandare, a ina ta jiyo labarin kwaɗo, wai in an kashe shi an ya bushe aka niƙa aka sa a mai yana ƙara gashi. To kuma lokacin muna yara kawai sai ta ce mu je mu kamo mata kwaɗo. Na tafi ɗan kududdufi a filin mushe. To shi kuma kwaɗo yana da wata karama. Yanzu kwaɗo zaka gan shi ɗan ƙanƙani ka raina shi, amma in ya fusata sai ya cika kwanan sha, kumbura yake ƙato. Da na je na ga ɗan ƙaramin kwaɗo sai na kamo mata shi, ashe kan in zo gida kwaɗo ya fusata. Ni kaina da lokacin da ya fusatan ya kumburan na gan shi ba zan iya ɗaukowa ba. Da na zo kuwa muna zuwa cikin gida, kakanni na suka ce to ba za ki buɗe mana kwaɗo a nan ba, tunda kika sa shi ya kamo miki kwaɗo, ku tafi tsoro ya buɗe miki shi a can. Irin soron nan na gidajenmu na da na cikin birni, soro biyu uku kafin ka shiga gida. Aiko ta shigo soro ta kulle ƙofar farko da kanta, na kulle mata ta biyu, na sakan mata kwaɗo. Aiko da ta gan shi him, da ni da ita kowa ƙoƙarin fita yake yi. To mace yanzu nan zaka ga tana tsoron fara, ko tana tsoron kyankyaso, ko tana tsoron kadangare ko makamancin haka. Kaza ma sai su rinka tsoronta. Ina abin tsoro a kaza? Gwanda ma kyanwa in an tsorace ta tana da faratun yago, amma kaza fa kuma yanzu da za a yanka da su za a rinka wawar kokawar ci. To da haka dai wannan kenan. Ubangiji ya ce wali utimma ni'mati alaikum, dan in cika ni'imata a gare ku. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cikar ni'ima shine nuna maka inda zaka kalla kai ibada. Allah ya gaya mana ayat suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. A yau na cika muku addinin ku kuma na cika muku ni'imata. To sai malamai suka ce ni'imar shine nuna mana inda za mu kalla mu yi ibada, shine alƙibla. Domin Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum, na yi muku duk wannan bayani ne dan in cika muku ni'ima. Imam al-Qurtubi ya ce qala az-Zujaj, Imam az-Zujaj ya ce wa itmamun ni'mati al-hidayatu ila al-qiblati. Cika ni'imar da Allah yayi alƙawarin zai mana a suratul Ma'ida shine yayi a nan, na nuna mana inda za mu fuskanta mu yi ibada, shine al-qibla. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce taqdirin zancen wali utimma ni'mati alaikum arrabtukum qiblati, dan in cika muku ni'imata ne na nuna muku alqibla ta. Da haka alqibla bayyana ta shine cikan ni'ima. Bayan an yarje mana mi sallah kuma sai aka nuna mana ga inda za mu kalla in za mu sallar. To da haka an cika mana ni'ima. Da haka yarda da mi sallah shine cikar addini.
Nuna mana inda za mu fuskanta mu sallar shine cikan ni'ima. Haka wasu malamai suka fassara. Wa qila, Imam al-Qurtubi ya ce a wani kaulin an ce dukhulul janna, shiga aljanna shine cikan ni'ima. Duk abin da dan adam zai yi a rayuwa na gwagwarmaya, na ibada, na imani, na gujewa ayyukan sabo, kama daga shirka da dukkan abin da ya biyo baya, ni'ima bata cika ba tukuna sai in ka mutu ka je Allah ya saka aljanna. Da haka wasu malaman suka ce cikan ni'ima shine Allah ya saka aljanna. Qurtubi ya ce qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce walam tatimma ni'matullahi ala abdin, ni'imar Allah ba ta cika ga bawa hatta yudkhilahu aljannata, sai in ya sa shi a aljanna. Ubangiji ya ce wala allakum tahtaduna, kuma ne muku haka ne dan ku shirya. Sai Allah ya ce mai wace ka ayar ƙarshe.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم، يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
To ba mu karanta matanin Raddul Azhani ba ko? Tun daga ayar baya bari mu koma mu karanto. Mala ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, ya ce karrarahu litta'kidi. Ubangiji ya maimaita wannan ayar ne dan ƙarfafa. Li'anna hadhihi al-waqi'a, domin wannan abin da ya auku, awwal al-waqa'iqi shine farkon abubuwa da suka auku, allati zahara fiha an-nasxu fi shar'ina, wanda aka samu nasxu, shafe hukunci a cikin shari'ar mu. Farkon nasku da aka fara yi shine shafa wani hukunci da wani da nassin Qur'ani a shari'ar musulunci, shine shafa hukuncin kallon alƙibla daga yamma a dawo ina? Gabas. Shine nasku na farko a shari'ar musulunci. Domin Qur'ani ya ce za a yi nasku, to amma da wanne aka fara? Shine da naskul qiblati. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Da haka farkon nasku da aka fara yi, qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Kaga da yamma ake kallo Baitul Maqdisi, daga baya aka ce a dawo a kalli Ka'aba. Da haka wannan shine nasku na farko da aka fara. Mala ya ce ta'awwala fa awwalu ma nusika huwa al qiblatu. Farkon abin da aka fara shafewa a shari'ar mu ta musulunci shine sha'anin alqibla. Fada'atil hajatu ila tikrari, dan haka bukatuwa ta kira zuwa ga ai maimai, a nannaga, a maimaita har abin ya shiga cikin kunnuwan mutane ya kama zukatansu, li ajali ta'kidi, dan ya ƙarfafa a wajensu, wa takriri wa izalati shubhati, kuma dan abin ya maimaitu, dan a riƙe, kuma dan a kawar da dukkan wata shubha. Li alla yakuna linnasi ay al yahud wan nasara aw al mushrikina, dan kada ya zame wa mutanen. To mutanen a nan ana nufin ko yahudu ko nasara ko mushrikai, alaikum hujja ay mujadala, dan kar ya zama sun ci gaba da ja'in ja da ku fit tawalli, game da sha'anin juyawa, ila ghairihi, zuwa ga wani Baitul Maqdisi, ay litantafiya mujadalatuhum lakum, dan jayayya su da gare ku ta koru, min qaulil Yahudi, domin su Yahudawa suna cewa yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana, ko wa yatba'u qiblatana, yana jayayya da addinin mu amma dai oho yana bin alqiblan mu. To shine sai Allah madaukakin sarki ya kawo hujjoji da dalilai dan ya mayar musu da martani, dan a rufe bakin su. Wa qaulul mushrikina, su kuma mushrikan Larabawa suna cewa yadda millata Ibrahim, yana da awar shi yana kan tafarkin Annabi Ibrahim, wa yukhalifu qiblatahu, amma kuma ya saba wa alqiblar Ibrahim wacce ita ce Ka'aba, kafin a juyo shi ya dawo kallanta kenan. To shine Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum, sai dai fa azzaliman cikin su ne hujjojin nan ba za su gamsar da su ba, bil inadi, wanda suke jayayya da ku ta hanyar taurarewa, fa innahum yaquluna, su kan za su ci gaba da cewa ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abaihi, ba abin da yasa ya juya ya koma Ka'aba sai shi ma ya koma gida, angulu ta koma gidanta na tsamiya, ya koma kan addinin iyayensa da kakanninsa. Da haka malai ce wal istisna'u, togaciyar muttasilun, istisna'i ne muttasili, ai ma kana al mustasna min jinsil mustasna minhu. Wal ma'ana, abin nufi in an ce istisna'i ne muttasili, ai la yakunu li ahadin alaikum kalamun illa kalama haula, Ba wani wanda zai samu ta cewa akan ku in banda wa'annan. Da haka fala takshawhum ay takhafu jidalahum, kada ku tsoraci jayayyar da za su yi da ku fit tawalli ilaiha, dangane da juyawar da kuka yi na kallon alƙibla, kuka baro Sham kuka dawo kallon Ka'aba. Wakhshawni, ni kadai za ku ji tsoron, inji Allah, bin tisali amri, ta hanyar bin umarni na, wali utimma ni'mati alaikum, kuma ni ne kadai zan cika ni'imata a gare ku. Malai ce utifa ala li Allah, kalmar wali utimma an yi adafin sa ne akan li Allah yakuna linnas alaikum wali utimma. Da haka yakunu zai kasance li Allah yakuna, an yi adafin sa akan li Allah yakuna. Da haka ni'mati alaikum bil hidayati ila ma'alimi dinikum, dan in cika ni'imomi na a gare ku ta hanyar shiryar da ku zuwa ga alamomin addinin ku. Qala Ali radiyallahu anhu, Imam Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce tamamun ni'mati al-mautu alal islam, cikan ni'ima shine mutum ya cika da imani ya mutu yana musulmi. Wa fil hadisi, a wani hadisi kuwa dukhulul janna, shiga aljanna shine cikan ni'ima. Allah ka cika mana ni'imarka, ka kashe mu musulmi kuma ka tashe mu da imani, sannan kuma ka sa mu aljanna da rahamarka. Wala allakum tahtaduna, dan ku zamo akan shari'a, ai ilal haqqi, zuwa ga daidai. Shine sai Allah ya ce kama arsalna fikum, irin yadda na aiko cikin ku, rasulan manzo, minkum dan cikin ku. Mala ya ce kama arsalna, ma ɗin nan masdariya ce, an gane ko? To me ake nufi in an ce ma masdariya? Abin nufi zaka cire fi'ilin da ya zo bayanta ka mai da shi masdari, zancen zai miƙe a haka. Kaga arsalna ai fi'ili ne madi. To menene masdarin kalmar arsalna? Shine irsal. An gane ko? Ai ka irsali fikum. Da haka in ka cire fi'ilin arsalna ka kawo irsal wanda shine masdarin jimlar, zai tsayu a wajen, ma'anar ɗaya ce. Ai kamar yadda na cika ni'ima ta gare ku ta hanyar kaza da kaza da kaza, haka ma na cika ni'imata a gare ku ta hanyar aiko muku manzo. Daka kafin ɗin kafin tashbihi ce, ana kamanta cikar ni'ima ne ta hanyar bayanin alƙibla da kuma cikar ni'ima ta hanyar aiko annabi. To kenan wannan ya nuna mana ni'imar ta cika ba ta hanya ɗaya ba, ta hanyoyi masu yawa. Bayanin alƙibla ɗaya ne daga cikin hanyoyin cikan ni'ima. To haka aiko manzo ɗaya ne daga cikin hanyoyin cikar me ni'ima. To idan mutum bai haɗa duka ba kuma ni'imar bata cika ba. Sai da aka aiko annabi, kai imani da shi, Allah ya shiryar da kai, ka bi umarninsa, ka mutu akan haka, ka je ka shiga aljanna, to shine ni'ima ta cika. Da haka in ka haɗa duk maganganun da malamai suka yi game da cikan ni'ima, to wannan shine sakamakon da zaka fita da shi. Da haka mala ya ce ma ɗin nan masdariyatun muta'alliqun bi utimma, tana da alaka da utimma da aka ce wali utimma ni'mati alaikum, ai kama arsalna fikum rasulan, dan in cika muku ni'ima irin yadda na aiko muku manzo, shi ma cikan ni'imar ce. Ai itmaman ka itmamiha bi irsalina fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Abin nufi cikar ni'ima ya tabbata da wancan kamar yadda cikar ni'ima ma ya tabbata da turo manzo dan cikin ku har zuwa ƙarshe. To shin a nan malamai suka ce turo manzon shine cikar ni'ima ko sauran bayanan da turo manzon ya kunsa? Domin a nan ba kawai turo manzo ba, Allah yana magana ne da Larabawa, ya ce kamar yadda na aiko manzo a cikinku kuma ɗan cikinku. Da haka malamai suka ce ba wai turo manzon ne kawai ni'imar ba a nan, a'a, kasantuwarsa ɗan cikinsu, kasantuwarsa daga cikinsu. Domin su Larabawa suna da wahalar sha'ani, suna da wahalar su bar al'adarsu su ɗauki ta wani, suna da wahalar baƙo ya zo su saba da shi. To idan kana so Balarabe ya karɓi saƙonka, samu ɗan cikinsa ka aike shi da saƙon. Amma farkon abin da Balarabe yake kallo idan wani ya zo masa da abu, ai ba ɗan cikinmu ba ne, ai ba ɗan garinmu ba ne, ai baƙo ne. Wannan zai sa koma menene ba za su saurare shi ba. To da Allah yake so Larabawa su karɓi shari'a, saboda ya san halinsu, da zai aiko annabi sai ya aiko ɗan cikinsu. Kuma wannan ba kaɗai Larabawa ba ne ba, da yawan mutane suna da irin wannan ɗabi'ar. Shi yasa dukkan wani annabi da za a aiko sai a turo ɗan gari, ba a turo baƙo. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba sai da yaren mutanensa dan ya iya musu bayani kuma ya zama ɗan gari. An gane ko? Shi yasa sau da dama mutane zaka ga idan za su ƙi gaskiya, farkon abin da suke farawa shine gorin gari, ai ma baƙo ne. Ko ba haka ba? Wannan hujjoji ne irin na jahilci, kuma wannan ɗabi'a ce ta lokal ɗan adam. Wayayyen ɗan adam baya kallon baƙo ko ɗan gari lokacin da ake gaya masa gaskiya, gaskiya yake kallo. La tanzur ila alqa'il wanzur ila ma qala alqa'il. Kar ka kalli abin da mai faɗa, kar ka kalli mai faɗa, ka kalli abin da ake faɗa ɗin. To wannan shine wayewa. Da wani limami ɗan Mariya ko na yar ya ce a yar Mariya ba a sallah saboda limamin ma baƙo ne. To tunda limami baƙo ne, kaga sallah ba ta yi ba kenan. Wannan shine tsantsar san kai da kuma tsantsar kabilanci da wariyar launin fata. To da haka malamai suka ce kasantuwar annabi ɗan Makka, kasantuwarsa balaraban dangi gaba da baya, shine abin da ake nufi da ni'ima a nan, domin da larabawa ake magana. Abin da zai daɗa tabbatar da haka wasu ayoyin da suka yi bayani akan haka. Ubangiji ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shi Allah shine wanda isassa ta sa ya aiko daga cikin ummiyai da ɗan aike kuma ɗan cikinsu, ɗan gida. Suwaye ummiyin? Larabawa. Larabawa. Shi yasa annabi ana kiransa da annabiyul ummi, annabi ba ummi, ma'ana ba laraban dangi. To Allah ya aiko da larabawa annabi ɗan cikinsu. Dan me? Dan ya yanke musu hanzari, dan ya tausaya musu, dan kar su samu hujjar da za su ki karɓa, in kuma ba su karɓa ba ya azabtar da su. Shi yasa a wata ayar ma ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. Lalle Allah yayi wa mu'minai baiwa ba karama ba. Mu'minai a nan ana nufin sahabban farko larabawa. Idh ba'atha fihim rasulan minhum, yayin da Allah ya aiko musu dan aike a cikin su daga cikin su. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, haqiqa ya zo muku, rasulun manzo, min anfusikum, daga cikin ku. Kaga wannan shine cikan ni'ima. Abinda wannan yake nunawa ya ƴan uwa, da a ce za a aiko maka annabi amma ba ɗan garin ku ba, to ni'imar da Allah ya maka bata kai ta wanda aka aiko masa da annabi ɗan garin su ba. Shi ɗan gida ya fi bako. An gane ko? To amma ba hujja ba ne ka ƙi karɓar gaskiya daga wajen bako, wannan ba hujja bace. Amma ɗan gida ya zo da hujja ta fi daɗi, ta fi gamsarwa sama da wa? Bako. Sama da bako. Saboda shi ɗan gida abin da aka saba da shi ba zai so al'ummarsa da cuta ba, ba zai so al'ummarsa da sharri ba. Daka duk abin da zai faɗa ana kyauta zaton gaskiya ne, ana kyauta zaton ƙauna ce. Amma shi kwa baƙo to zai iya yiwa ya ƙunso wani abu a cikin ƙulli na sharri, ya masa kwalliya a fili a ɗauka alheri ne don ya cimma wata buƙatarsa. To da haka dai Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, irin yadda muka aiko muku da manzo a cikin ku kuma ɗan cikin ku. Shine mala ya ce Muhammadun, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'shar al-arabi ana nufin ya ku jama'an larabawa, awin nasu ko kuma mutane baki ɗaya. Mala ya ce walam yakun malakan, kuma bai kasance mala'ika ba, li'alla tanfiru minhu, dan kar ku guje masa, li'adami ulfatin bainakum wa bainal mala'ikati, saboda babu sabo tsakanin dan adam da mala'ika. In Allah ya ga dama zai iya turo mala'iku, to amma idan Allah ya turo mala'iku, guje musun da za a yi yafi gujewar da ake wa ‘yan adam, saboda shi mala'ika babu sabo. Amma za ka ga mutane yau duk da sabon da ke tsakaninsu da juna na mutum da mutum, amma idan ka zo musu da gaskiya sai sun guje ta da farko saboda ƙin gaskiyar. To amma daga baya a hankali sabon kuma na mutum da mutum sai ya sa kuma daga baya sai su dawo. To amma da mala'ika ne ya zo da gaskiya, in an gudu ba za a dawo ba, saboda abu biyu ne zai haɗu, ƙin gaskiyar da kuma me rashin sabo. Shi yasa kafiran Makka saboda ƙin gaskiya sai suka ce abin da yasa ba mu imani ba dan ba a turo mala'iku ba. Wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Wai hujjarsu da aka zo musu da gaskiya suka ki karɓa, da suka ce dan me Allah zai aiko mutum da sako, da ya aiko mala'ika mana. Sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Ka ce inda a ce mala'iku ke rayuwa a gari, a ƙasa, a duniya, to da in za mu aiko ɗan aike sai mu aiko mala'ika, domin ƙwarya ta bi ƙwarya. Mala'ika shi ya dace da mala'iku, mutum kuma ya dace da me? Da mutane. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce hujjan mu ta kin turo mala'ika saboda ku ɗin ma ba mala'ikun ba ne ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yatlu alaikum ayatihi, kuma shi wannan ɗan aike da aka aiko ɗan cikin ku, ɗan garin ku, yana karantar da ku ayoyin Allah, yana koya muku tilawa. Mu kula da kyau, yatlu alaikum ayatihi min tala yatlu tilawatan, yana karantar da ku yadda za ku karanta ayoyin Qur'ani. Abinda wannan yake nunawa, ko kai balaraban dangi ne, Qur'ani sai an koya maka, domin shi yadda ake furta Qur'ani ya sha bamban da yadda ake furta gama garin Larabci. Shi yasa habba larabe sai an koya masa Qur'ani. To ina kuma ga kai dan baki, ka ce ba za ka koya ba sai dai ka kai ci da ƙarfi, ba zai yiwu ba. Manzo Allah shi yafi kowa fasaha. In akwai wani wanda zai iya koyan abu da kansa saboda gogewa da ƙwarewa da baiwa, manzo Allah ya kai, amma sai da Allah ya sa a koya masa Qur'ani, dan a nuna maka Qur'ani sai da koyo. Da haka manzo Allah bayan Jibril ya koya masa, shi kuma ya ci gaba da koyar da sahabbai. Shine ma'anar yatlu alaihim ayati, yana koya musu ayoyin Allah, yana koya musu yadda za su karanta, yana laƙana musu, kamar yadda shi ma aka laƙana masa, wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. To sannan wayu zakkikum, kuma yana koya muku tsarkin zuciya, minat tazkiya, an gane ko? Yana koya muku tsarkin zuciya, yana koya muku tsarkin ɗabi'u, tsarkin zuciya ta hanyar raba ku da dukkan wata daudar zuci, daudar kafirci, daudar shirka, daudar girman kai, daudar ƙyashi, daudar hasada, daudar annamimanci. Duk manzo Allah shi ya koya wa mutane yadda za su rabu da waɗannan daudodin. An gane ko? To sannan daudar miyagun halaye na fili, rowa, girman kai, an gane ko? Jiji da kai, ƙyashi, ninkufarci, annamimanci, gulma, duk irin waɗannan manzo Allah shi ya gaya mana abu kaza, abu kaza alamu ne na girman kai, ga yadda za a yi a ba su, abu kaza, abu kaza annamimanci ne, duk wanda ya mutu yana yi ga makomarsa, ya mana haka duk dan mu daina. Shine ma'anar tazkiya, yana ba ku shaida ta hanyar tsabtace halayenku munana da maye gurbin su da kyawawa. Shine malai ya ce yutahhirukum min shirki, yana tsarkake ku daga mafi munin dauda, ita ce shirka, sai wanda suka biyo baya. To sannan wayu allimukumul kitaba, kuma yana koya muku littafi. A can yatlu alaikum ayati, a nan kuma wayu allimukumul kitab. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin biyun. Can an koya maka jan baki, nan kuma ana fassara maka. To ina wanda zai ce annabi bai yi fassara ba? Manzo Allah yayi fassara. Qur'ani ne ya faɗi manzo Allah ya ja baki kuma ya fassara. Yatlu alaikum ayatihi wa yuzakkikum, sannan wa yuallimukumul kitab. Shine malamai suka ce wannan ya nuna matakin farko da ake bi na sanin Alqur'ani a iya karanta shi. Mataki na biyu kuma sai a yi me? Sai a san ma'anarsa. Mataki na uku kuma sai a yi aiki. Mataki na huɗu kuma sai a yada da'awarsa. Mataki na biyar kuma sai a jure, domin abin akwai wahala. An gane ko? Da haka manzo Allah ya karantar da Qur'ani kuma yayi fassara. To kaga tunda Qur'ani ya ce annabi yayi fassara, dole a samu me? Fassarar tasa. To fassarar tasa ita ce a cikin hadisai. Ina wanda suke cewa manzo Allah ba wata magana da yayi, ba su yadda da hadisai ba? To kun karyata Qur'ani da kanku. Qur'ani ne ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyi, tilawa. To sannan wayu allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafin. Kaga yana musu me kenan? Sharhi da fassara. To ina sharhin? Suna nan a cikin hadisai. In ka ce baka yadda ba, to Qur'anin ma baka yadda da shi ba, domin Qur'anin ne ya ce da kai ana yi ko an yi. Daidai da ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wala allahum yatafakkaru. Mun saukar maka da littafi dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu dan su yi tintintini. To sai ka ce annabi bai yi bayanin ba, Qur'ani kuma ya ce yayi, saboda kai baka yadda ba. Kuma abin mamaki, Ka kora bayanin annabi, yanzu kuma kai kana naka. Shi da aka ce yayi ka ce bai ba, yanzu kuma kai kana yi. Shi da aka ce yayi yayi, ka ce kar a ɗauki nasa, yanzu kai kana naka kuma kai a ɗauki naka. Ina hankali yake a nan? Abinda kullum nake faɗa, ƴan Kala Kato wanda ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yarda kai da hadisai ba, suka ce su Qur'ani kaɗai suka yarda da shi. Mu ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce uffan ba a Qur'ani, kawai kawo mana ya koma. Ai dai da ya kawo mana sai da ya ce ungo, ko ba haka ba? To ina ungon ita take? Ungon ina take? Su ba a wajen su ko ungon babu. Wannan hankali zai yarda da shi? Kawai annabi ya zo ya miƙa ma ya juya ya tafi? Wannan ba zai yiwu ba. A al'adar duk wani ɗan aike da aka aiko shi wajenka sai ya ce maka ungwa daga wajen wani, ko ba haka ba? To wannan kalmar ungwa daga wajen wanan maganarsa ce ko ba tasa ba ce? Tashi yana magana, to ina take? Kuma ba zai yiwu ba littafi kamar Qur'ani mai sura 114 a ce a ɗauko a miƙa maka ka fahimci komai ba kai tambaya ba, ba zai yiwu ba. To in ka yi tambaya, wa za ka tambaya? Wanda ya zo da shi, shi kuma cikar amana ya baka me amsa. To ina amsar? Wannan fa aƙallu taƙadiri kenan. A ƙaramin misali na hankali yadda ya kamata mu gane, ka ce baka yadda da kowane hadisi ba, kowane hadisi ƙarya ne. Manzo Allah bai fassara Qur'ani ba, kawai cewa yawo mutane gashi nan ku riƙe, yayi tafiyarsa. To kai yanzu da kake fassarawa kenan, kai aka aiko da shi? Ta ya za mu yadda da cewa taka fassara kuma daidai ce? Yanzu za ka iya fassara aya, in fassara, fassara ka ta bambanta da tawa. To ya za a gane waye mai gaskiya? Sai an mai da fassara zuwa ga ta asali, ita ce fassarar manzo Allah, to ita ce za ta nuna mana. Kamar yadda Qur'anin ya faɗa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Duk abin da kuka yi saɓani game da addinin nan ko Qur'anin nan, ku mai da Allah, ku mai da ga manzon Allah. Maidawa ga Allah shine Qur'ani, maidawa ga manzon Allah zuwa ga sunna. Ya annabi ya fassara aya kaza, ya annabi ya bayyana yadda za a yi abu kaza. To wannan shine abin da wai su suke musu. Ubangiji ya ce yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba. Alkitaba a nan qaulan wahidan shine me? Qur'ani. Kamar yadda ayat a can ma qaulan wahidan me ake nufi? Qur'ani. An gane ko? Domin Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Da haka ayatun minhu, ayoyi daga Qur'ani suke. Da haka alqur'anu huwa alayatu wal ayatu hiyal qur'an. To kuma duk da haka sai Allah ya ce wal hikima, kuma yana koya musu hikima. To ita kuma mecece hikimar? Hikima, mu kula da kyau. Kalmar hikima tana da salo guda biyu a Qur'ani. Idan kalmar hikima a Qur'ani ta zo ita kaɗai babu alkitabu a tare da ita, to Qur'anin ake nufi, alhikiman ma Qur'anin ce. Amma idan kalmar hikima ta zo a Qur'anance tare da alkitabu ko gabanta ko bayanta, to hikima a nan ba Qur'ani ake nufi ba. Ana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayanin Qur'ani, ko sunnar annabin da aka ambaci hikima a tare da shi mai bayanin littafin da aka bashi. Domin hikima ya danganta da a kissar annabin da ta zo. Idan ta zo a kissar Annabi Ibrahim, ana nufin sunnar Annabi Ibrahim in an haɗa ta da alkitab. In ta zo a kissar Annabi Dawud, ana nufin hikima bayanin littafin Annabi Dawud na Zabura wanda shi ya yi. Da haka hikima ta danganta da annabin da aka jingina wa in an haɗa ta da alkitab. Alkitab ɗin sai zama littafin annabin, hikimar kuma sai ta zama bayanin da shi annabin ya yi wa mutane don su fahimci littafin nasa. Shine Allah subhanahu wataala ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Lalle hasada suke wa mutane bisa ga falalar da Allah ya ba su. To ku sani mun bawa iyalan Ibrahim, ana nufin shi Ibrahim din, alkitaba littafi, wal hikmata da hikima. To amma a gwarancin ƴan kalaka to sai su ce hikima ita ba littafin ake nufi. To wannan ba Allah ba, ko bagware ne yayi wannan magana ya cancanta kai masa dariya.
Ka ce ungwa littafi kuma littafi. Haba, ai ba zai yi ba. Ungwa littafi da sai ka kawo wani abu, amma ba da littafi ba. Baya yiwa ka ce littafi da littafi, a'a. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, mun ba iyalan Ibrahim, ana nufin shi kansa, littafi da littafi, a'a, mun ba shi littafi da wani abu dai. Wannan shine abin da ka'idar larabci take hukuntawa. Al'adafu yufidul mughayara, duk inda aka raba tsakanin jumloli guda biyu da adatul adafi, to yana nufin na biyun daban na farkon daban. Yanzu mutum ne ya shigo, sunansa Umaru, sai ka ce Umaru ya shigo kuma Umaru ya shigo? Ko Umaru ya shigo da Umaru ya shigo? A'a. Da ka faɗi haka to an san Umaru ba ɗaya ba ne. Umarun farko daban, na biyu daban. Amma inda a ce sunan babansa Umaru, shi ma Umaru, to in ya shigo sai ka ce Umaru Umaru, to da ka ce Umaru Umaru an san Umaru ɗan Umaru kake nufi. Amma Umaru da Umaru, a to Umaru biyu kenan. Ina fata an gane. To zaka ga Allah ya raba tsakanin alkitaba da hikima da wawul adafi, wanda ya nuna alkitabu daban, alhikmatu daban. Haka Allah ya ce wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Da haka alhikima duk a nan ana nufin sunnar annabi ba Qur'ani ba, saboda dalilin me? Dalilin an raba su da wawul adafi, dalilin an ambaci kitabu sannan aka ce alhikmatu, ya nuna kitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin littafinsa na Ummu da da yawa daga cikin malaman musulunci, kuma hakan ne. To amma ƴan kalakato suna da wata shubha wacce ya kamata mu magana akan ta, cewa ai hikimatu din ma ai Qur'ani ake nufi. To saboda ba su san ka'idar da muka faɗa a baya ba ta cewa idan alhikimatu da alkitabu suka haɗu, to hikimatu daban kitabu daban. Amma in hikimatu ce ta zo ita kaɗai, to Qur'anin ake nufi. Sai su kawo maka aya cikin suratul Isra tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana qit'an kabira wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, har izuwa faɗin wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan 'inda rabbika makruha dhalika mimma awha ilayka rabbuka min al-hikma. Sai su ce min al-hikma ai min al-Qur'an, ai Qur'ani ake nufi. To ai da mun ba ma jayayya da ku a nan, saboda a nan ai al-hikmatu ita kadai ta zo. Amma a duk ayoyin da muka kawo misali al-hikmatu ma al-kitab, ƙarya kake kace al-hikmatu ita ce Qur'ani kuma al-kitabu shine Qur'ani. Allah ba zai wannan gwarancin ba. Ina fata an gane. To sannan abin da baku gane ba na biyu, a duk ayoyin da muka karanta alhikima alhikima an kawo ta babu adatu tabi'idi, abin da ke nuna wani sashi ne ba duka ba. Da Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, mun ba iyalan Annabi Ibrahim, ana nufin shi kansa, littafi da hikima. Kaga littafi yana cin gashin kansa, hikiman ma tana cin gashin kanta. A dukkan sauran ayoyin da muka yi istishhadi da su haka ake nufi. Amma a ayatul Isra, zalika mimma auha ilayka rabbuka, sai ce minal hikima. Wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi na daga hikima. Ashe ba duka ba ne ba, wani sashi aka tsakura maka. To ina sauran? Sauran ayoyin Alqur'ani su ma hikima ne waɗanda suka ƙunshi waɗansu hukunce-hukuncen da ba waɗanda aka ambata a nan ba. Haka nan hadisan manzo Allah su ma hikima ne waɗanda suka yi bayani na wasu hukunce-hukuncen da babu su a nan kuma babu su a Qur'anin, kuma ana aiki da su. Mun buga misalai da yawa. Cin fara babu shi a Qur'ani, cin kifi babu shi a Qur'ani. Ina nufin cin su ba tare da an yanka ba, kuma mun san ba a yanka su ake ci. Ba wani wanda zai ci fara ya yanka ta, ko ba haka ba? Ba wanda zai ci kifi yake yanka shi irin yadda ake yanka kaza, ko ba haka ba? To.
To me yasa kake cin fara mushe, kake cin kifi mushe ba tare da an yanka ba? Saboda bayanin sunna, shi ma minal hikima, mimma auha ilaika rabbuka minal hikima, shi ma cikon hikiman ne. Irin yadda wala taqrabu zina take minal hikima, irin yadda wala taqtulu auladakum take minal hikima, irin yadda wala wa awful kayla wal mizana bil qisti wala tamshi fil ard maraha wala wala wala, irin yadda suke minal hikima. To haka nan cin fara ba a yanka ba minal hikima, cin kifi ba a yanka ba minal hikima, yin sallah azhar raka'a huɗu minal hikima, wanda Qur'ani bai ambata ba. To da haka Ubangiji da ya ce zalika mimma auha ilayka minal hikima, wannan yana daga abin da Ubangijinka ya maka wahayi na ɓangaren hikima. To ina cikon ɓangaren? Kaga zai nuna maka ashe a nan wani ɓangaren bayanin hikima ake yi, kuma hikima a nan da ma'anar littafi, domin ba a haɗa ta da alkitabu ba. Da haka maganar mu tana nan akan ka'ida. To kaga sai ka tafi wani waje ka kalato cikon bayanin na hikima ɗin. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu fahimta da kyau, alhikmatu in aka haɗa ta da alkitabu sunna ake nufi. Ga dalilai na Qur'ani, ga kuma dalilai na maganganun malamai. Amma alhikmatu a Qur'ani in ita kadai ta zo babu kitabu, to tana iya ɗaukar Qur'ani shi kadai, ko tana iya ɗaukar wani littafi daga cikin littattafan da Allah ya ba wani annabi ko ba Qur'ani ba. Kamar littafin Annabi Dawud Zabura, Allah ya ce wa atainahu al-hikmata wa faslal khitab. Mun ba Annabi Dawud al-hikima, hikima ana nufin Zabura, amma a nan sai aka kira ta da suna hikima, domin Allah ya ce wa ataina Dawuda Zabura a cikin suratul Nisa'i, amma a cikin suratul Sa sai ya ce wa atainahu al-hikmata a madadin Zabura, dan a fassara maka Zabura da ita ce hikima a nan. Sannan sai ce kuma wa faslal khitabi, mun bashi azancin zance yadda zai yi bayanin Zabura a fahimta, domin ba kowane annabi ba ne za a bashi littafi kuma ya zama yana da fasahar bayani, wani ya fi wani, ta wani ta ɗari ta wani. Annabi Musa an bashi attaura, amma fasahar bayanin attaurar tasa bata kai ta Dawud ba. Dan uwansa ma Haruna ya fi shi fasahar zance, shi da kansa ya faɗa, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Malai ce wal hikmata ma fihi min al ahkam, abin da ake nufi da hikima abin da Qur'ani ya kunsa na hukunce hukunce tare da bayani na sunna kenan. Wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma manzo Allah yana sanar da ku abin da da ba ku kasance kun san shi ba, min akhbaril umamil madiya, na daga labarurrukan al'ummomin da suka shuɗe, wa qisasil anbiya'i, da labarurrukan annabawa, wa akhbaril hawadithi al mustaqbala, da labarurruka na abubuwan da za su faru nan gaba na batun tashin alkiyama kafin lokacin su yayi. An gane ko? Al-imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Atiya, al-imam Ibn Atiya ya ce wa hadha ahsanul aqwali, wannan fassara ita ce mafi kyawun fassarori wacce aka yi game da ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki kama arsalna fikum rasulan, ya ce kafin ɗin nan mawdi'u nasabin, a mahallin nasaba take, alan na'ati, a matsayin sifa, li masdarin mahzufin, ta masdarin da aka shafe, al ma'ana yadda zancen yake, wali utimma ni'mati alaikum itmaman misla ma arsalna, dan in cika muku ni'imar da na yi gare ku cikawa kwatankwacin irin wacce na yi wajen aiko manzanni. Da haka Ibn Atiya ya ce wannan shine zance mafi kyau cikin maganganun da malaman tafsiri suka yi game da fassara wannan aya. Ai wali utimma ni'mati alaikum fi bayani sunnati Ibrahima, abin nufi dan in cika ni'imomina da ne a gare ku wajen bayanin tafarkin Annabi Ibrahim, misla ma arsalna, irin yadda muka aiko annabawa bayan sa. Wa qila, a wani kaulin an ce alma'ana abin da ayat take nufi, wala allakum tataduna ihtida'an misla ma arsalna, dan ku shiryu shiryuwa irin wacce muke so kamar yadda muka aiko muku manzanni dan su shiryar da ku. Wakila, a wani kaulin an ce hiya fi mawdi'i nasabin alal hali, kafin ɗin nan ta kama arsalna a mahallin nasaba take a matsayin hali, ma'anar zancen wali utimma ni'mati alaikum fi hadhihi hal, kuma dan in cika muku ni'imomi na gare ku a wannan yanayi. Wat tashbihu, kamanceceniyar da ake so a yi domin kafin din adatu tashbihi ce, waqi'un ya auku ne ala annan ni'mata fil qiblati, Cewa ni'ima game da sha'anin alƙibla kan ni'imati fir risalati, kamar ni'ima ce a sha'anin manzanci. Irin yadda manzo yake ni'ima, haka nan bayanin cikar inda za a fuskanta a yi sallah shi ma ni'ima ne. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa inna dhikra al-ma'mura bihi fi idamihi ka idamin ni'mati. To haka nan ambato da Allah madaukakin sarki ya ce a yi, ko ambatan da Allah madaukakin sarki yayi na ni'imarsa a nan da ya mana, girmansa kamar girman ita kanta ni'imar ce. Waƙila, a wani ƙaulin aka ce ma'anar kalam, yadda zancen yake, ala taqdimi wa ta'khiri, an yi kwan gaba kwan baya. Ai fadhkuruni kama arsalna fikum, ku tuna da ni irin yadda na aiko muku. To amma sai aka fara faɗar kama arsalna din, a ƙarshe kuma sai aka ce fadhkuruni. Suka ce amma asalin zancen fadhkuruni ita ya kamata ta zo a farko a ma'ana, to sannan kuma kama arsalna ta biyo bayanta. Duk da a tartibi na Qur'ani kama arsalna din ita ce a farko, amma a fassara fadhkuruni ita ce a farko. Ina fata an gane. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wa ruya, an rawaito an Ali radiyallahu anhu, daga Ali dan Abi Talib wannan tafsiri, Allah ya kara masa yadda. Yace waqtarahu Zujaj, kuma Zujaj Abu Ishaq ya zaɓi wannan fassara. Ai kama arsalna fikum rasulan ta'rifunahu bisidqi, irin yadda na aiko muku manzon da kun san shi da gaskiya, fadhkuruni bit tauhidi, to ku kuma ku ambace ni da kadaita ni, wat tasdiqi bihi, kuma ku gasgata shi manzon da na aiko muku. To sai Imam al-Qurtubi ya ce wal waqfu ala tahtadun ala hadha al-qawlu al-jaiz, al-qawlu ala hadha al-qawli jaizun. Yin waƙafi akan tahtadun bisa ga wannan zance na tafsiri ya halatta. Qurtubi a ƙarshe ya ce qultu, nace wa hadha ikhtiyaru Tirmidhi al-Hakimi fi kitabihi, wannan magana ita ce zaɓin Hakimu Tirmizi a cikin littafin sa Nawadirul Usuli. Yace ai kama fa'altu bikum hadha minal minani, abin da Allah yake nufi irin yadda ne muku irin wannan dangogin ni'ima, allati adattuha alaikum, wanda na kidanya muku su, fadhkuruni bishukri, to ku kuma ku yawaita ambato na ta hanyar yi mun godiya, azkurkum bil mazidi, ni kuma zan yawaita ambaton ku ta hanyar yi muku daɗi. Sai ce li anna fi dhikrikum zalika shukran li, domin idan ba Allah ya maka ni'ima kana faɗatta ma godiya ce. Amma ai maka abu kai gum baka faɗa ba, to yana nuna baka yaba ba, yana nuna baka gode ba. Sai ce wa qad wa'adtukum bil mazidi ala shukri, kuma Allah ya yi mana alƙawari in dai za mu gode masa cikin duk ni'imar da ya mana, to shi kuma zai mana daɗi, domin ya ce wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Da haka ya ce fal kafu min qawlihi kama, kafin ɗin nan cikin faɗin sa kama arsalna fikum huna, wacce ta zo a nan, wa fil anfali, irin ta kuma ta zo a cikin suratul anfali, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Duk ta fuskar tafsiri iri ɗaya ne, an gane ko? To sannan wa fi akhiril hijri, a ƙarshen suratul hijri ma an samu irin wannan kafin ɗin, kama anzalna alal muqtasimina allazina ja'alul qur'ana idin. Da haka wannan kafin ɗin guda uku duk ma'anarsu ɗaya ne ta fuskar tafsiri. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi a cikin Anfal, kama anzalna alal muqtasimina a cikin hijri, to sannan kama arsalna fikum rasulan minkum a cikin suratul baqara. Yace duk ma'anarsu ɗaya ne, muta'alliqa bima ba'dahu, duk suna da alaka da abin da ya biyo bayan su ne ta fuskar tafsiri, alama ya ati bayanuhu, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Ubangiji madaukakin sarki da ya ce fadhkuruni, lallai ku ambace ni, malai ya ce bil ibadati, ta hanyar yi mun bauta, kama talabtu minkum, irin yadda na nema daga gare ku, azkurkum, ni ma zan ambace ku, ai ujazikum, zan muku sakamako. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anillahi, hadisi kudusi daga Allah, man zakarani fi nafsihi, duk wanda ya ambace ni a zuciyarsa, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin tawa. Wa man zakarani fi mala'in, duk wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, ni kuma zan ambace shi cikin jama'ar da sun fi nasa, su ne jama'an mala'iku. Malai ce wa ma'anar mala, abin da kalmar mala'u take nufi, ashrafun nasi, madaukakan mutane, wa uzama'uhum, da manya manyan su, allazina yurja'u ila ra'ayihim, wanda ake komawa zuwa ga faɗarsu in sun faɗa. To da haka Ubangiji yana son ka ambace shi, shi ma sai ya ambace ka. In kai ambato na zuciya, to shi ma Allah zai ambace ka a keɓance ambatan da ba wanda ya ji. To haka in kai ambato cikin jama'a, Ubangiji zai ambace ka cikin jama'a ambatan da zai kasance gaban jama'ar da ta fita ka. To.
Cewa ambato cikin jama'a ba ana nufin irin zikirarruka na bid'a da 'yan bid'a suke yi ba. A tare ana kiɗa, ana rawa, ana tumuwa, ba wannan ake nufi ba. Domin da irin wannan ake nufi, to da za mu ga annabi yayi. Amma ba a taɓa samun manzo Allah yayi irin wannan ba, sai ya nuna ashe ba shi Allah yake nufi ba. Dan da shi Allah yake nufi, to manzo Allah ne farkon wanda zai yi, domin ya fi kowa ɗabbaka umarnin Allah. Amma a tarihi ba a taɓa samun wata rana da manzo Allah ya zo ya kewaye kyalle da shi da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da Hassan da Husaini ba. Ba a taɓa samu ba. Ballantana a samu wata rana da za a zo a ne musu kiɗa suna rangaji sun sa kaya iri ɗaya da sunan zikiri. Manzo Allah bai taɓa wannan ba. Da haka duk wani ɗan bid'a da zai zo ya fassara maka wannan hadisi da cewa zakartu fi mala'in khairun minhu ana nufin zikiri a cikin jama'a, ƙarya ne. Bal abin da malamai suka ce zikiri cikin jama'a, suka ce ɗayan biyu ne, zai iya ɗaukar ma'anar zikiri da ma'anar tasbihi. Akwai tasbihin da mutum zai yi a zuciyarsa, yi a zuci ba ana nufin kai gum da bakinka ba, kana motsa baki amma sautin ba mai ji. Kamar sallah ta ɓoye, ma'ana sallar da ba a bayyana karatu, ai zikiri ne na ɓoye. Domin ita kanta sallar mecece? Zikiri ce. Allah ya ce aqimi salata li zikiri. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala zikrullahi akbar. Da haka zai sallah ma zikiri ce. To zikirin sallah akwai wanda ake yi a ɓoye, abin nufi karatun da ba a bayyanawa. Akwai kuma zikirin da ake a bayyane. Zikirin sallah a bayyane shine karatunta a bayyane a inda ake bayyanawa. Sannan a cikin jama'a ana nufin a jam'i. Akwai sallar mutum ɗaya shi kaɗai, akwai sallar kuma me? Jam'i. Idan kai sallah a jam'i sai Allah ya faɗi darajar ka a cikin mala'iku ya yabe ka, wanda jama'ar mala'iku sun fi jama'ar da kai sallah tare da su daraja a wajen Allah. Dan su mala'iku ba sa sabo. Duk wanda yake duniyan nan yana iya yin sabo. Ina fata an gane. Da haka dai Ubangiji ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma in ambace ku. Abin nufi ku ambace ni ta hanyar bin umarni na da gujewa hane hane na, ni kuma in ambace ku ta hanyar yaba muku da baku lada. Washkuruli, sannan ku yi mun godiya, ai ni'imati bi ta'ati, ku gode wa ni'imomin da na yi muku ta hanyar yi mun biyayya. Wala takfurun, kada ku kafirce mun bil ma'asiyati ta hanyar sabo. Mala ya ce wa shukru lillahi darajatun, godiya ga Allah matakai matakai ne. Tabda'u bil i'tirafi bi fadlihi, farko ana farawa da furici da falalar da Allah ya maka. In Allah ya maka abu a ji shi daga bakinka. Wal haya'i min ma'asiyatihi, daga nan kuma sai ka fara kunya saba masa. Wannan shi ma mataki ne na godiya. Wa tantafi bit tajarrudi li shukrihi, sannan kuma godiyar tana koruwa idan mutum ya tsiraita li shukrihi ga godewa Allah fi kulli harakatin, a cikin dukkan wani motsi na badanin gangar jiki, wa lafzati lisanin ko furcin baka, wa khatari jananin da kuma ɗarsawar zuciya. Ma'ana idan mutum bai faɗi Allah ya masa ni'ima da baki ba, sannan kuma wani aikinsa bai nuna haka ba, sannan zuciyarsa ko hararo abin ba ta yi, to wannan ya tabbata tantagaryar kafirci, tantagaryar butulci. Ba a taɓa cin ka ce Allah na gode maka bisa ga ni'imar lafiya ba, ba kuma a taɓa ganin ka kana amfani da lafiyar wajen yi masa bayani, yi masa biyayya ba. Sannan baka taɓa tunowa a zuciyarka kai lallai ni ko Allah ya mun gata da lafiya ta yanzu suna nan ba su da lafiya. Wannan ka tabbata cikakken tantagaryar butulu. Domin duk mutumin da bai yaba ba ta ɗayan waɗannan hanyoyi guda uku ga wanda ya masa ni'ima, to ya butulce masa. An gane ko? Da haka shine malai yake cewa wa zikrullahi abdahu huwa raf'uhu ila darajati al-ulya. Ambatan da Allah zai wa bawa ba shine wai ya kama sunanka ya faɗa ba, a'a, ya ɗaga darajar ka zuwa maɗaukakiyar daraja, duniyan wa ukuran, a duniya da lahira. A duniya Allah ya ɗaga ka, a lahira ma ya ɗaga ka, ko ya ɗaga ka a duniya bai ɗaga ka a lahira ba, ko ya ɗaga ka a lahira bai ɗaga ka a duniya ba. To wannan shine Allah ya ambace ka. An gane ko? Wa ba'da an intaha siyaqu fi sha'ani al-qiblati wa ma yata'allaqu biha min at-tawjihat al-qayyima wa at-tahdhirat al-wadiha shara'a yatakallamu. To wannan kuma shimfiɗa ce ta darasin gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.